أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mai neman abin nan magani na farin jini? Mace budurwa ce ta rasa miji, ko a'a saurayi ne shi ma ya nemi mace ya rasa, ko kuma duk inda ka shiga cikin jama'a sai ga kamar ba a damu da kai ba, ba a haba haba da kai, kamar ana yin baya baya da kai, ko a wajen aikin ko ana maka baya, ana baya baya da kai, kamar ba a damu da kai ba dai haka, ko kuma ana irin nuna maka zuwanka banza barinka banza. Dan adam baya son irin ka. Dan adam ko da yaushe yana son ya ga inda za a dinga ihtiramin sa, ana girmama shi, ana mutunta shi, ana nuna cewa an san da shi. Wannan dai a taƙaice dai ya zamanto cewa ka yi iktisabin soyayya ta mutane. Mutane kaga suna nuna maka suna son ka, suna haba-haba da kai, duk inda alkhairi yake suna neman ka. Sannan kuma ya zamanto cewa kowa kana zaune da shi lafiya, babu wani tashin hankali tsakanin ka kai da mutane, sai dai san barka. To ga wannan sirri. Idan ma ya zamanto cewa mutane suna dan yawan yi maka wulakanci ne da dan abubuwa kamar na rena hankali da baka jin daɗi, wanda ya abin nan, to duk wannan abu ne wanda zai zamanto cewa akwai ƙarancin farin jini da abin nan a tattare da ɗan adam. To abin da ya kamata ga ɗan adam shine ya yi wannan aiki. Wannan aiki shine ya kamata. Zaka sha kuma zaka ja, zaka sha kuma zaka karanta. Idan ka ga dama ka karanta, ka tofa a ruwa ka sha, ka shafa jikinka, kaga kayi guda biyun a haɗe. Idan kuma kaga zaka wahala, zaka iya rubutawa. Idan aka rubuta, idan ka sha ka shafa jikinka, sannan kuma sai kuma ka dinga karantawa. Shine abinda zaka karanta, wannan aya ce ta cikin Suratu Taha: "Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala aini." Ita za a rubuta maka kafa 9252, 9252, 9252. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya waffaka mana. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya amsa mana, ya ba mu ijaba a cikin dukkan ayyukanmu, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe, idan wannan lokacin shine farkon zuwanka wannan channel ɗin tamu ta Al'ulum, to kai mana subscribing, ka danna mana ƙararrawa, kuma kai sharing da Allah, saboda wannan alkhairi ya tafi zuwa ga wani. Ka san dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya nuni zuwa ga aikin alkhairi, to kamar wanda ya aikata shi ne, lada za a baka cikakke. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum.